Sashen Hausa na muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan ana shan hantsi lafiya. Mahmud Lalo ne tare da Hauwa Sharif da sauran abokan aiki muka sake dawowa da wani sabon shirin a daidai wannan lokaci. Yau Litinin 20 ga watan Nuwamba shekarar 2023. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa saɓanin da aka samu tsakanin hukumar alhazai ta jihar Kano da kuma ɗan jarida Mr. Achadu Gabriel Idibia akan rahoton zargin haɗa maza da mata a makwancin mahajjata ya ƙara kamari, saboda dukkanin ɓangarorin sun ce sai dai kotu ta warware takaddamar. Muna ɗauke da rahoto kan hakan. Muna kuma tafa da shirin zauren matasa wanda Nasiru Adamu El-Hikaya zai gabatar. A wannan makon ci gaban tattaunawa ce da shirin ya faro a makon jiya a garin Gashuwa na jihar Yoban, Najeriya. Muna kuma tafa da sharhin jaridun Najeriya, amma fa duka sai mun fara da shan labaran duniya tukuna.
Jama'a masu haramu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Ga labaran duniyar, mai karantawa Hauwa Sharif. Wata ƙungiyar kare hakkin bal'adama da ke Ingila ta fitar da wani rahoto a yau Litinin da ya ce batanci da kalaman ƙiyayya ta kafar sada zumuntar zamani na ci gaba da yawaita akan mata 'yan siyasa da ke Afghanistan tun bayan da Taliban ta ɗare karagar mulkin ƙasar a watan Agusta shekarar 2021. Ƙungiyar mai sa ido akan irin wannan da ake toyawa a ƙasar ta ce ta gano irin cin kashin da ake wallafawa a kafafen sadarwar zamani ya ninninka har sau uku da kashi 21 daga cikin 100 a tsakanin watan Yuni zuwa Disamba shekarar 2021 da shekarar 2022. Dorawa akan hakan shine wani bincike da ƙungiyar sa idon ta gudanar makamancin wannan a Myanmar, da ta tantance bayanai da aka wallafa a shafukan X da aka fi sani da Twitter a baya, da yi tattaunawa mai zurfi da wasu matan Afghanistan su shida domin bincike akan irin cin zarafin da ake musu a kafar sadarwar zamani tun bayan da Taliban ɗin ta karɓi jagorancin ƙasar ta Afghanistan. Rahoton ya ce tawagar masu binciken sun karɓa tare da yin nazari akan sama da rubuce-rubuce har 78,000 da aka yi cikin harshen Dari da Pashto na Afghanistan da aka fi yin sa, wato da aka yi sa akan mata a ƙasar su kusan 100. Ofishin shugaban ƙasar Faransa ya bayyana a jiya Lahadi cewa ƙasar Faransa na shirin aikewa da wani jirgin ruwan yaƙin ta zuwa gabashin kogin Mediterranean domin kai kayan agajin kula da lafiya a yankin Gaza da yaƙi ya ɗaiɗaita. Ofishin shugaba Emmanuel Macron ya ce jirgin zai nausa cikin ruwa ne a farkon makon nan, inda ake sa ran ya isa Masar a 'yan kwanaki masu zuwa. Haka kuma ana sa ran wani jirgin saman da aka yi shatarsa ya ɗauki kayayyakin kula da lafiya sama da tan 10 shi ma zai tashi zuwa Gaza a farkon wannan makon. Haka zalika ƙasar ta Faransa za ta taimaka ga ƙoƙarin da ƙasashen Turai ke yi na samar da kayayyakin kula da lafiya da wani jirgin saman Turan da zai tashi a ranar 23 da 30 ga wannan watan na Nuwamba, cewar ofishin na shugaba Macron. Cibiyar Carter da ke Amurka ta sanar da rasuwar uwar gidan tsohon shugaban Amurka Rosalynn Carter a gidanta da ke Plains a Georgia a jiya Lahadi, tana da shekaru 96 a duniya. Tsohon shugaban Amurka Jimmy Carter mai shekaru 99 a duniya ya aure Rosalynn Carter ne shekaru 77 da suka wuce. Rosalynn Carter ta mutu ne ta bar 'ya'yanta Jack da Chip da Jeff da Amy da jikoki 11 da tattaɓa kunne 14. Cikin wata sanarwa da cibiyar ta kasa ta fitar, tsohon shugaba Jimmy Carter ya bayyana marigariyar mai ɗakin nashi a matsayin rabin jikin shi da ta kasance jigo a dukkan nasarori da ya samu a rayuwar shi. Ana
To nan gaba kaɗan za mu kawo muku ƙarashin labaran duniyar, amma yanzu bari mu duba wannan rahoton. Saɓanin da aka samu tsakanin hukumar alhazai ta jihar Kaduna da kuma ɗan jarida Mr. Achadu Gabriel Idibia akan rahoton zargin haɗa maza da mata a makwancin alhazai ya ƙara kamari, saboda dukkanin ɓangarorin sun ce sai dai kotu ta warware takaddamar bisa shari'a, amma ba sulhun da ƙungiyar 'yan jarida ta yi ƙoƙarin yi ba. Sai dai wata cibiyar kare haƙƙoƙin 'yan jarida a Afirka ta ce ta lura ƙoƙari hukumomi ke yi na toshe bakin 'yan jarida baki ɗaya.
Ita dai hukumar alhazan ta Kaduna ta musanta rahoton ɗan jaridar, kamar yadda za ku ji wannan rahoto da Isa Lawal Ikara ya aiko mana.
Tun ranar 24 ga watan Satumba ne dai ɗan jaridar da ke aiki a jaridar Daybreak, Mr. Achuda Gabriel Idibia, ya buga rahoto kan halin kuncin da ya ce mahajjata na ciki a sansanin alhazai na jihar Kaduna. Abin da ya sa bayan kwanaki 2 rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta gayyaci ɗan jaridar bisa zargin yunƙurin ta da zaune tsaye. Sake kama ɗan jarida Mr. Idibia bayan kamun farko kuma shi ya jawo hankalin cibiyar kare haƙƙin 'yan jaridu ta AMDF, wadda ta kira wani taron manema labaru domin nuna damuwa akan batun da ta ce ƙoƙari ne na ganin an toshe bakin 'yan jaridu. Kamar dai yadda shugaban ita wannan cibiya, Mr. Iliya Kure, ya ƙara jaddadawa Muryar Amurka.
Wannan ɗan jarida ya yi aikin shi, ya kira shugaban wannan hukuma ɗin, ya tura mishi sako ta hanyar WhatsApp akan ga ƙorafe-ƙorafe da ke tafiya akan ya mai da martani. A ansan da bayar ya ce ma wannan ɗan jaridan, abin da kake yi yana da kyau, idan har gaskiya ne wannan abin, sai ga gayyata daga wurin 'yan sanda. So mun tsamanci da suka sake shi komai ya ƙare, sai ga shi a farko wannan satin kuma an sake kama shi, har ma aka kai shi kurkuku. Bisa ga tsarin aikin jarida, wannan ɗan jarida ya yi aikin shi cikakke. Menene kuma na ba da sunan ɗan jarida ɗin ma 'yan sanda su kama shi? Wannan abin ba daidai ba ne. An take hakkin shi na bil adama, sannan kuma an take hakkin shi na ɗan jarida. Idan da ya yi kuskure bisa aikin shi na 'yan jarida, mu ma kanmu da ba mu da ƙarfin gwiwa na iya fitowa mu yi magana.
Babban sakataren hukumar jin daɗin alhazai a jihar Kaduna, Dr. Yusuf Yakub Alrigasiyu, dai bai musanta kama ɗan jaridan ba. Sai dai ya ce laifin ƙazafi da ƙoƙarin ta da zaune tsaye ne yasa ya kai rahoto ga 'yan sanda don ganin an ɗauki mataki.
To gaskiya abin da ya faru shine ya saba yana ainihin wato abin da wato cewa intimidating mutane. Ya kira ni yake ce mani yayi abin da ake investigative journalism, yayi bincike kuma yana so ya buga. Me zan ce? Ya ce ai baka gaya min abin da kace ka gano ba. Saboda haka ni ina baka shawara, tunda bincike kai a matsayin ɗan jarida ka buga. Idan kai mana ƙarya ko ƙage ko sharri, za mu ɗauki mataki a kanka, za mu kai ka kotu a ɗabi mana hakkinmu. A cikin rubutun da sai ya ce hukumar jin daɗin alhazai na jihar Kaduna tana haɗa maza da mata suna kwana a ɗaki guda. Wannan maganan kai tana ne rikitar da jihar Kaduna. Kuma da ya buga wani jarida, na kai ƙararsa gurin jami'an tsaro ya gaya mana a ina ne ya gan alhazai sun kwana a ɗaki guda mata da maza.
Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ma ta tabbatar da gayyatar ɗan jarida Idibia akan wannan maganar, ce yanzu dai ta mai da komai gaban kuliya manta sabo. In ji kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, ASP Mansur Hassan.
Alal hakikanin gaskiya akwai a korafi da muka samu daga ita hukumar alhazai. Wannan ya sanya aka gayyaci shi wannan ɗan jarida. Bayan an gayyace shi a wannan rana, aka ba da shi beli cewa ya je ya dawo, ya ɗan yi kwanaki haka kusan ya jumping da da aka ba shi ya dawo ɗin ma bai dawo ba. To bayan ya zo aka ƙara tattauna da su wannan hukuma ta alhazai tare da lauyoyin shi. A taƙaice dai a ranar Litinin ɗin da ta wuce mun yi cajin nasu, kes ɗin yana kotu a yanzu haka a gaban kuliya.
Yanzu dai shugaban hukumar jin daɗin alhazan jihar Kaduna, Dr. Yusuf Yakub Algasiyu, ya ce faifan bidiyon da ɗan jaridan maki yaɗawa gaibu ne. Kuma ya ce tun da dai ɗan jaridan bai janye wannan faifai ba, to kotu ce kawai za ta warware wannan sarƙaƙiya.
Ai wannan bidiyon da yake nuna bidiyo ce wadda ɗakin da ake bada ainihin guzuri na mahajjata, mata na ɓangare guda, maza na ɓangare guda. Tun kata can ba taɓa haɗa mata da maza guri guda ɗaya ba.
An ce kamar bayan an sake shi ne aka kuma ƙara kama shi.
A'a, ai dama 'yan sanda sun kira shi, sun gayyace shi ne. Shine shugabannin ƙungiyoyin jarida na Kaduna da na ƙasa suka kira suka ba da haƙuri, zai rubuta cewar abin da ya faɗa ba daidai ba ne. To bayan an yi wannan yarjejeniyar da shi, da ya fita ya je ya ce ma 'yan sanda ba wanda ya isa ya sa shi wannan rubutu ba zai yi ba.
Lauya Winifred Mande ita ce ke kare ɗan jarida Mr. Achuda Gabriel Idibia game da wannan batu. Kuma ta ce akwai madogara a hannu game da wannan labari da ɗan jaridan ya buga, sai dai idan an je kotu ne za a bayyana.
Newspaper na Idibia da abubuwan da Sarkin Zazzau ya faɗa kusan abu ɗaya ne. To amma video ɗin nan ban san ina ne su they are trying to deny ba. But whatever may be, ka san in an je kotu za su fitar da nasu evidence, Idibia ma zai fitar da nashi evidence.
To yanzu Kamar ita hukumar alhazai tana cewa an yi ƙoƙarin a sulhunta Idibia ya janye, kuma ya ce zai janye, amma daga baya ya ce ba zai janye ba.
In an ci gaba ana ce ma journalist su sokar da publication nasu sai su roka. It means dama duk aikin ka kagan tun daga farko har karya kenan. Malam, ka kalla bidiyon nan ko da ma a gurin karɓan visa ne. A bidiyon nan akwai wata mata da ina gaya maka zaman da ta yi ko kwancen da ta yi zanin ta bai yi kasa ba. So ko da ma a karɓan visa ne, Islamically is wrong.
Yanzu dai ranar 28 ga wannan wata na Nuwamba da muke ciki ne za a bayyana gaban kotu akan wannan batu. Kuma daga nan ne ake sa ran kowane ɓangare zai bayyana hujjojin da yake togon yana da su. Isa Lawal Ikara, Muryar Amurka, daga Kaduna a Najeriya.
To a gaida Isa Lawal Ikara, da fatan za mana aikin gafara a farkon buɗe shirin mun ce jihar Kano, wato jihar Kaduna ne. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka birnin Washington DC. Yanzu kuma ga ƙarshen labaran duniya.
Cibiyar Carter da ke Amurka ta sanar da rasuwar uwar gidan tsohon shugaban Amurka Rosalynn Carter a gidanta da ke Plains a Georgia a jiya Lahadi, tana da shekaru 96 a duniya. Tsohon shugaban Amurka Jimmy Carter mai shekara 99 a duniya ya auri Rosalynn Carter shekaru 77 da suka shige. Rosalynn Carter ta mutu ta bar 'ya'yanta Jack da Chief da Jeff da Amy da jikoki 11 da tattaɓa kunne 14. Cikin wata sanarwar da cibiyar Carter ta fitar, tsohon shugaba Jimmy Carter ya bayyana marigayiyar mai ɗakin nasa a matsayin rabin jikin shi da ta kasance jigo a dukkan nasarori da ya samu a rayuwa. A jiya Lahadi ne aka bayyana rasuwar shugaban wata fitacciyar kafa yaɗa labarai a Gaza da wasu 'yan jarida biyu a ƙarshen makon nan, yayin ci gaba da yaƙin da Isra'ila ke yi a yankin, cewar iyalai da 'yan uwan mamatan, baya ga wasu gwamman 'yan jaridan da yaƙin na tsawon makonni 6 ya laƙuma rayukansu a yankin. Wani kwamiti mai kare rayuwar 'yan jarida mai mazauni a birnin New York na Amurka, CPI, ya ce mutuwar 'yan jaridun a ƙarshen mako shi ya kai yawan 'yan jaridun da sauran ma'aikatan yaɗa labarai da suka rasa ransu ya zuwa 48 da kwamitin ya tabbatar da mutuwarsu a yankin tun ranar 7 ga watan Oktoban da ya gabata, lokacin da Hamas ta yi daren mikiya da kai hari akan Isra'ila da yaƙin da Isra'ilan ta kaddamar sakamakon hakan. Kafar yatsa labaran Iran ta rawaito a jiya Lahadi ce babban jagoran musuluncin ƙasar Iran, shugaba Ayatollah Ali Khamenei, ya roƙi ƙasashen musulmi da ke da wata alaƙar siyasa da Isra'ila da akalla su yanke wannan alaƙar ko da na ɗan lokaci ne, makonni bayan kiran da ya yi wa ƙasashen musulmin na su zarga wa Isra'ilan takunkumi akan mai da kayayyakin abinci. Ya ce wasu shugabannin ƙasashen musulunci sun yi Allah waje da laifukan da Isra'ila ke aikatawa a gaban majalisunsu, yayin da wasu ba su yi hakan ba. Khamenei ya ce ba za a amince da hakan ba, ya kuma ƙara jaddada cewa babban aikin da ke gaban gwamnatocin ƙasashen musulmi shine na yanke Isra'ila daga samun makamashi da sauran kayayyaki. Shugaba Ali Khamenei ya ƙara da cewa kamata ya gwamnatocin musulmi su yanke duk wata alaƙar siyasa da Isra'ila ko da na ɗan ƙanƙanin lokaci ne. A yayin wani taron haɗin gwiwa da aka gudanar tsakanin ƙungiyar haɗin kan musulmi da ƙungiyar ƙasashen Larabawa a birnin Riyadh da Saudiya a ranar 11 ga watan nan na Nuwamba, ƙasashen musulmi ba su amince su ƙaƙaba wa Isra'ilan takunkumai ba, kamar yadda shugaban Iran Ibrahim Ra'isi ya nema.
Labaran duniya kenan kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kuma Allah, kafin mu ci gaba da shirin, mu shakata da wannan waƙa.
Mu zauna lafiya al'umma ta ƙasa ta kujiya, zama lau lafiya shine cigaban Najeriya.
Waɗansu sun samu a matsala.
Kama da Allah, yanzu kuma ga shirin zauren matasa.
Zauren matasa. Masu sauraro, barkanmu da dawowa sabon shirin zauren matasa na VOA. Shirin da ke taɓa abubuwan da ke ciwo matasa tuwo a ƙwarya da hanyoyin da za a magance kalubalen da ya haɗa da yaƙi da jahilci, shan miyagun ƙwayoyi, bangar siyasa, har ma da masu shiga satar mutane. Kamar a makon jiya, sabon shirin zauren matasa na VOA ya sauka garin Gashuwa ne da ke jihar Yobe, arewa maso gabashin Najeriya, inda matasa masunta kuma manoman rani suka taru da bayyana yadda sana'arsu take amfanar rayuwarsu ta hanyar samun kuɗin shiga da kuma kare mutuncinsu. A baya garin ya ɗan yi fama da ƙalubalen tsaro har ya gurgunta kasuwar kifi ta yankin, amma tuni ƙalubalen ya fara zama tarihi. Matasan sun bayyana yadda albarkar kogin da ya ratsa garinsu ke taimakawa wajen bunƙasa harkokin kasuwanci da ma karɓar baƙi. Hidimar kamun kifi da noman rani sun zama abubuwan alfahari ga al'ummar Gashuwa, kuma hakan ya sa ba sa rasa na kalaci da ma na zubawa a ramin aljihu. Duk da haka sun buƙaci yashe kogin da ke tsulancewa wanda ke amfanar al'umma daga jihar Bauchi zuwa har can tafkin Chadi. A shirin da ya gabata matasan sun bayyana yadda sana'ar tasu take ta kamun kifi da ma abubuwan da mutum ke buƙata wajen shiga sana'ar. Matasan da suka shigo zauren sun hada da Ali Rabkana Gashuwa, Suleiman Yunusa Yakubu, Ahmad Ado, Abubakar Adamu da Kabiru Muhammad Sale. Matasa, ku biyo ni mu shiga zauren.
BOA muryar Amerika yau mun zo da gaisuwa, da shan Allah kuke kamar dai ciyawar nan ta kai.
Ali Rabkana Gashuwa, yi mana bayani me mutum yake nema yake buƙata in yana so ya zama cikakken masunci.
In yana so ya zama cikakken masunci, zai nemi gora wanda ake hawa zuwa cikin kogi, zai nemi taru duka wanda shi ma ake yi, zai nemi sukali ya watsa da kugiya da sauran duk abin da ake kama kifi, duka mutum sai ya tanadi wannan. Kuma na farko kuma sai ya iya ruwan ma tukun. Ba zai yi mutum ya shiga ruwa ba bai iya ruwa ba, saboda in ka iya ruwa shine zaka shiga ruwan, saboda ruwan ma ba ƙaramin zurfi bane da dan ya sha hallaka mutane da yawa.
Wato in mutum ya yi irin abun nan da ake cewa haye ɗin nan kawai ya faɗa kan abun, to za a iya samun matsala.
A sosai ko za a samu matsala ma, especially ma mu kaman kogin Gashuwan nan ma an ce baya son bako, saboda ya sha kashe mutane da yawa. Baki wasu sun zo kawai daga gani mutum ya shiga ruwa, Allahu ya lamu dai wala Allah wani abu ne a cikin ruwan wani menene, amma dai zaka ga ya kakkashe baki da yawa. Kusan kaman camfi ne mutane sun camfan kuma, amma abun da duk da camfi babu kyau, amma dai mafi yawanci yana halaka mutane da yawa bila adadin. Ba zai zo ba sai ya kashe mutum, ba zai tafi ba sai ya kashe mutum.
Suleiman Yunusa, kai ka taɓa ganin misali yanzu ya nuna dai wanda yake ɗan Gashuwa baya shakkar shiga wannan kogin kenan, ma ba ko sai an ɗan gargaɗe shi ya san yadda zai.
Wannan gaskiya ne na. Inda mu da tun muna ƙanana mun riga mun tashi, sana'a ce ta iyaye da kakanni. In muna zuwa bakin kogi ana koro mu har muka riga muka iya muka ɗauki wannan sana'a mai muhimmanci, har mu ta kai ga matsayin mun dogara da kanmu, kuma muna taimakawa wasu, wasu kuma suna ci alƙahin mu.
In mutum ya fara, tun da abun ya zama kamar gado ne da ake wajen iyaye, ka ce akan kore ku da ya mutumin da ake kora ta ya zai iya koya da wuri?
To ai akwai yatin da idan baka kai wannan lokacin da za ka kai wannan zuwa wajen wannan masana'antar ba, in ka je ka saboda yanayi na ruwa din baka iya ba, za a koro ka sai ka koma ba. Idan ka kai adadin wannan shekarun da ake so ka kai, to za a bar ka je ka dinga yi kana ganin yadda ake har ka tashi wata ranka je ka gwada kai ma ka yi da kanka.
Ahmad Ado, ya ake a koyi ruwa har a iya kama kifi?
Na?
Ya ake a koyi ruwa, a koyi shiga ruwa har a fara kama kifi?
To ai shi da yake kasan wannan aikin mu ne,
Kuma da yake mun taso duk mun ga iyayenmu da kakanninmu suna yi, kuma muna ganin duk suna tafiya da mu tun muna ƙanana, muna ganin yaya suke shiga, kuma duk irin nan duk muka koya.
A ai wato yanzu a ce yanzu in wanda bai ma gada ba ko ya zo daga wani gari a ce taso daga ko Jalingo ko wani ya taso daga Darar jihar Bauchi, wasu yankuna ce ko da yake yan auyo yawanci na jihar Jigawa su suna da ruwa dama sun san irin wannan. Idan mutum ya taso ya zo yana so ya koyi sana'ar ya zai?
To in mutum ya taso yana so zai koyi da wannan sana'ar tamu, akwai hanyoyin da muke dan nuna masa, amma kafin ruwa ya zo kenan. Yawa, amma an dai sai bayan ruwa ka bari sai da ruwa ya zo kace kana so da aka koya, saboda adadin gurin iya da zurfi da mu din ma sai mun yi takatsantsan, mun yi a hankali kafin muke kaiwa ga shiga cikin irin wannan ruwan.
Abubakar Adamu, yi mana bayani kai tina mana yadda ka fara kama kifi.
Gaskiya ga ni ana kama kifi ne in ruwa ya zurfi, irin dan ba wai cikin kwaryar kogin ba, inda yake bajewa ya ga dan jeji, akwai inda ake dan sa kali jikin ciyawa haka, da irin inda mutane suke noma na damuna na shinkafa, a jikin na irin dan kawar haka din ana dan kakkama da kali. Ina dan fara kaɗan kaɗan har na je na kuma na fara ina yi sosai ma.
Akwai ran da na taɓa ziyartar Haɗeja a jihar Jigawa inda na ga in ɗan ruwa ma haka aka yi ruwan sama sosai har za ga kamar akwai kifaye ma 'yan ƙanana a cikin gari haka.
Ina ɗan shigowa ba in ruwan yayi yawa ne yayi irin ambaliya zai taho da su. Shine wasu ba za su koma ba, wasu in sun dogon da yahi ne ma yahi zai riƙe su ba zai su koma ba. Wasu kuma kwalbati za su biyo wanda yake cikin ruwa. Ai haka ne yasa in dai ruwa ya ambaliya za ga irin wannan ana samun sosai.
Kabiru Muhammad Sale, akwai ranar da ka taɓa fita ka kasa kama komai?
Eh, akwai.
To ya aka kare ranar, mana bayani.
A cikin satin nan ma na fita ban samu komai ba, na yi na watsa kali ba abin da na samu. Saboda sai a hankali, saboda sai ta shinkafa ma nan an samu, amma abin sai a hankali saboda ba ruwa ba samu ruwa sosai ba.
Mama, rashin yawan ruwan sama ne jawo haka ko kuma menene?
Eh, rashin ruwan sama ne, rashin ruwan sama ne. In ba ruwan sama ya abubuwa ba amfani ma ba ya samu sosai. Kifin shi ma haka ba a samu. Amma bara da aka yi ambaliya aka samu wannan an samu.
Ran da ba a samu kifi ba yaya ake karewa kenan?
Ko za mu zo mu sa wa sarauta Allah ido, ba abin da za ka yi, kuma abin da ka dogara da abu kuma babu, kaga sai dai haƙuri ka zo ka zauna.
Ali Rab kana Gashuwa, duba mana shi wannan muhimmancin wannan kogi da ya biyo na wannan yanki na Gashuwa, yadda yake taimaka wajen tattalin arzikin yankin.
E gaskiya kogin Gashuwa waɗannan kuma dugu Yobe yana taimakawa Yobe, yana taimakawa Bauchi, yana taimakawa Jigawa, har gefen Kano da gefen Nijar kamar jihar Diffa kuma da gefen Chad ma duk yana taimakawa wannan. Kuma sannan mafi yawanci duk mutane da suke zaune akan kogin, Allah ya sa wa gun albarka, ana noman tumatiri, tattasai, albasa, attaruhu, shinkafa da sauran noman alkama ma ana. Kuma sannan noman yana baiwa jihar tattalin arziki fiye da yadda ba a tsammani. Kuma sannan wannan da shi ake alfahari yanzu duka in ka zo daga in ka taso aka ce daga Gashuwa kake, kowa zai tunanin kifi, saboda gari ne mai kifi, gari ne wanda kuma matasan suka rungumi sana hannu biyu suke neman na kansu, suke kaucewa zaman kashe wando. Kuma sannan yana ba mu tattalin arziki, duk wanda suke zaka ga mutum ya biya maka ya je ba tare da ya dogara ga gwamnati ba. Kuma zaka tadda mutum ma shi ma duka zai iya biya wa mutum huɗu biyar. Akwai masu arziki a cikin wannan al'amari wanda sun samu rufin asiri, wanda in ka duba da baya ba su da komai, amma in suna wannan harkar suka ci gaskiya da riƙon amana, to za su ci gaba sosai, kuma a tattalin arzikin zai haɓaka. Za ka da mutum yana da abun nasa na kanshi.
Har wannan sana'a takan kai ga mutum ya tara kuɗi yanzu kamar bana watakila ana maganar kujerar Makka wajen naira miliyan 5 ne ba.
A ƙwarai makwa, akwai wanda in ya fita yanayi yanayi ne, wani zai iya fita in ya samu sa'a zai samu 100,000, wani 200, wani 50,000, wani 5,000, 2,000, ya danganta da yanayi. Akwai duka duk mai yin dai in dai ka fita ɗin ka iya harka, ba za ka rasa abin da za ka samu ba, za ka rasa abin da za ka ci ba. Ya zama mutum kowane abu dama yanda ake samu sai ka jajirce, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri da kaɗan, wata rana za ka je har da mai yawa.
Suleiman Yunusa Yakubu, yi mana bayanin yanayin cinikayya ta kifi. Idan mutum ya samu ya kama kifi a wuni kamar nawa yake samu ne kuɗin shiga?
To, shi wannan abu bayan na baka kaya, za ka iya zuwa ka siyo kifin nan ka sarrafa shi ka samu kaɗan yau, gobe ka samu da yawa, wata ma ka iya zuwa ka siyo ka sarrafa kuma ka rasa.
Ku dakata a nan matasa, makon gobe in Allah ya kai mu ma ɗora daga inda muka tsaya. A madadin matasan na garin Gashuwa masu sana'ar harkar su da kuma noman rani da mamudar Amurka da ta ɗauki nauyin kawo muku shirin, ni Nasiru Adamu El Hikaya da na shirya kuma na gabatar ke cewa sai mun gamu a wani makon. Wassalamu alaikum.
Yanzu kuma sai sharhin jaridun Najeriya.
Za mu fara sharhin jaridun ne da jaridar The Punch. Ɗaya daga cikin manyan labaran tana cewa mai yiwuwa ne farashin albarkatun man fetur ya karye a Najeriya sakamakon isowar wasu manyan jirage ɗauke da man fetur a Najeriya. Jaridar The Punch ta bayyana cewa hauhawar farashin albarkatun man fetur a Najeriya ya biyo bayan ƙarancin man fetur ɗin ne da ake fuskanta, wanda kuma ba a shigo da shi daga ƙasashen ƙetare ba, amma kuma yanzu isowar wayannan jirage shaƙe da man fetur na iya karya farashin albarkatun man fetur ɗin a Najeriya. Sai kuma jaridar The Nation, ɗaya daga cikin manyan labarai tana cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da tabbacin cewa an kawo ƙarshen yajin aikin da malaman jami'o'in Najeriya ke yi a zamanin sa. Shugaban na Najeriya, wanda yake jawabi wajen bikin yaye ɗalibai na 33 na jami'ar kimiyya da fasaha da ke Akure a jihar Ondo, ya ba da tabbacin ɗaukar matakai na inganta ɓangaren ilimi a ƙasar. Sai kuma jaridar Leadership, ɗaya daga cikin manyan labaran tana cewa har ila yau shugaban na Najeriya ya tashi daga Abuja zuwa birnin Berlin na ƙasar Jamus domin halartar taron G20 da ya shafi nahiyar Afirka, wanda ƙasar Jamus ke ɗaukan nauyi. Wata sanarwa da fito daga fadar shugaban Najeriya na cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu zai kasance bako ga shugaban gwamnatin ƙasar Jamus Olaf Scholz, inda kuma ake sa ran za su tattauna akan harkunan ci gaban tattalin arziki da zamantakewa da ya shafi ƙasashen Afirka da kuma ƙasar ta Jamus. A watan Oktoban da ya gabata ne dai shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya kawo ziyarar kwana 2 a Najeriya. Sai kuma jaridar Premium Times da ake buga ta yanar gizo, jaridar dai ta bayyana cewa yanzu haka dai hankula a kwanta sakamakon hukuncin da kotun ɗaukar ƙara ta zartar a birnin Abuja, wanda ke tabbatar da soke zaɓen gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP, tare kuma da baiwa ɗan takarar jam'iyyar APC Nasiru Gawuna nasara a zaɓen da ya gabata. Tuni dai jam'iyyar ta NNPP ta bayyana cewa za ta ɗaukaka ƙara zuwa kotun kolin Najeriya domin bin kadin wannan shari'a da aka zartar. Yanzu haka dai jam'iyyar ta NPP ta faɗi a kotuna guda biyu kenan, inda kuma take jiran sakamako a kotun koli idan har ta ɗaukaka ƙaran. Sai kuma jaridar Independent, baya daga cikin manyan labaran tana cewa mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu ya yi nemi 'yan Najeriya da su gaba da haƙuri da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu a ƙoƙarin da take yi na kawo ƙarshen rashin tsaro a yankuna daban-daban na Najeriya. Malam Nuhu Ribadu ya bayyana hakan ne a birnin Uyo ta jihar Akwa Ibom a taro na 19 na editocin Najeriya da aka gudanar a jihar. Yana mai cewa taɓarɓarewar tsaro abu ne da gwamnati ta gada kuma tana iya bakin ƙoƙarinta na kawo ƙarshen sa. Ƙarshen sharhin jaridun kenan, a huta lafiya.
Ta yanzu kuma sai labaran duniya a taƙaice.
Wata ƙungiyar kare hakkin bil'adama da ke Ingila ta fitar da wani rahoto a yau Litinin da ya ce ɓatanci da kalaman ƙiyayya ta kafar sada zumuntar zamani na ci gaba da yawaita akan mata 'yan siyasa da ke Afghanistan tun bayan da Taliban ta ɗare karagar mulkin ƙasar a watan Agusta shekarar 2021. Ƙungiyar mai sa ido akan irin wannan da ake toyawa a ƙasar ta ce ta gano irin cin kashin da ake wallafa a kafafen sadarwar zamani ya ninninka har sau uku da kashi 21 daga cikin 100 a tsakanin watan Yuni zuwa Disambar shekarar 2021 da shekarar 2022. Ofishin shugaban ƙasar Faransa ya bayyana a jiya Lahadi cewa ƙasar Faransa na shirin aikewa da wani jirgin ruwan yaƙin ta zuwa gabashin kogin Mediterranean domin kai kayan agajin kula da lafiya a yankin Gaza da yaƙi ya ɗaiɗaita. Ofishin shugaba Emmanuel Macron ya ce jirgin zai nausa cikin ruwa ne a farkon makon nan, inda ake sa ran isarsa a Masar a 'yan kwanaki kaɗan masu zuwa.
Masu sauraro, baki da abin da ya sauka kenan a shirin namu na hantsi, sai kuma can da rana idan Allah mu za a ji wata tawagar abokan aikinmu da wani sabon shirin da misalin ƙarfe 4 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 3 kenan agogon Ghana.
Kada manta, a duk lokacin da ake so za a iya zuwa shafinmu na voahausa.com ko kuma sashin hausa.com domin sake sauraron wannan shirin da ma waɗanda suka gabata. Kazalika za a iya leƙawa shafukanmu na Facebook, X ko Twitter da Instagram da ma YouTube domin samun labarai da ɗumuɗumin su. Yanzu kan a madadin Hauwa Sharif da ta taya ni gabatarwa da kuma Solomon Abo da haɗa mana shirin, sai injiniyan mu Charleston, ni Mahmud Lalo nake cewa a wuni lafiya.